Tun jiya nake neman ka. Yanzu ma na zo zan shara na ga ƙofar ka a yau.
Ai na fita ne.
Wannan yaron, tun jiya nake son in maka wata tambaya.
Eh mama.
Wai wannan yaron, dan Allah, da me za mu saka ma wannan mutumin da yake ta ɗawainiya da mu?
Wa kenan?
Wannan bawan Allah nan wanda ake ce mishi Salihu.
Oh! Mama kenan. Sallau Arawa za ki ce.
Au, Sallau.
Sallau Arawa.
Allahu
Kai, Allah sarki mama. Ai Sallau Arawa da kike gani mutumin kirki ne, mutum ne wanda na rantse da Allah ban taɓa ganin mutum jajirtacce mai taimakon talaka irin shi ba. Saboda mutumin nan idan ya fara ɗawainiya da talaka, ya fara taimakon talaka, kin ga abubuwa na farko, mutum ne mai yawan ziyartar gidan marayu, mutum ne mai yawan biya mai mutane kuɗin makaranta, mutum ne wanda a duk cikin Arawa za ki ga idan kwata ta balle ko kuma ana neman wani buƙata na taimako ko asibiti, za ki ga Arawa yana gaba gaba. Mutum ne wanda baya kyaman mutane, talaka da masu kuɗi duka nashi ne. Da yawan mutane suna ɗauka ai gwamna ne. Na ce a'a, ba gwamna bane, bai da wata kujera, kawai shi da ya sa taimakon ne a cikin zuciyar shi, baya tunanin cewa dukiyar da ya tara shi kadai zai ci. Babban burin shi shine duk wani talaka da ya ma alheri ko kuma ya taimaka mawa, ya mishi addu'a kawai ya gama da iyayen shi lafiya, sannan kuma ya bar duniya lafiya. Sannan babban burin shine ya samu aljanna da na alheri ne.
Wannan yaron babu shakka wannan alamu ne na ɗan aljanna, mutumin kirki ne. Ga mu da masu kuɗin bula adadin, amma babu mai iya taimaka ma wani talaka, babu mai iya taimaka ma wanda babu bayi da shi. Ka wannan mutumi ɗan aljanna ne, ya zama baya goye marayu.
To mama, an Sallau Arawa da kike gani babu ruwan shi da cewa wai sai iyayen Arawa zai taimaka ko kuma yan cikin Huntuwa ko kuma babu ruwan shi, baya da kabilanci. Shi ko a ina zai yi taimako, ko musulmi ko kirista, sannan kuma ko a wace jiha kake, idan ka zo da buƙata ta rashin lafiya ko ta makaranta ko kuma ta wani abu da kake buƙata wanda ya shige ma a rayuwa, Sallau Arawa ba shi da kyashi, zai yi maka daidai gwargwado ta yadda cewa shi ma aljanna ke nema da wannan dukiya tashi. Ma bari in koma, kin tana min muna da zama da zami yau meeting akan shi, dan za mu je mu same shi.
Allah ya mishi albarka.
Amin, amin, mama.
Ya kare shi da dukkan sharri.
Amin mama.
Allah ya mishi albarka.
Amin, amin.
Allah ya sa mana shi a aljanna firdausi.
To bari ki ji mama in gaya miki. Ba halin kowa ya ɗauko ba, halin wato mai gidan shi Aminu Bello Masari.
Allahu akbar.
Aminu Bello Masari ina Masari.
Allahu akbar. To ai shi ma ba goye marayun ne.
Sosai. To ai Aminu Bello Masari da ke gani mama, na rantse da girman Allah, a kaf cikin gwamnoni ba a gwamna irin shi ba. Mutum ne mai tausayi, ko mutum ne mai kyauta, mutum ne mai burin ya ga taimaki talaka. Ba komai yasa ake son kujeran gwamna ba sai dan kawai ga cewa jihar an zauna lafiya. Yanzu yadda tsaro ya samu a cikin garin Katsina, mama, za ki sha mamaki. Wallahi tallahi za ki je kitar da yana kuka, a tambaye shi a ce me yake faruwa, ya ce shi babban burin shine ya ga an samu zaman lafiya da tsaro a nan cikin garin Katsina. Ba so ya ga ana kashe talaka ko kuma ana garkuwa da mutane. Shi yasa za ki ga zo na ta kuka, damuwar shi kenan.
To albishirinka. Ai saboda wannan maganan da ka yi, da ya miƙe tsaye ya ba dare ba rana, mahara sun gudu a Katsina.
Sun gudu.
Mahara sun gudu.
Sun gudu.
Sun gudu.
To na rantse da Allah. To shi yasa zaki ga ana ce ma Sallau Arawa amanar Aminu Bello Masari.
Bello Masari.
To ni zan je dawo.
Allah ya tsare mana su.
Madalla.
A dawo lafiya.
Sallau na Arawa kai ake nema, ko gwamna kana da alfarma.